Karon kalla. Naziru ne.
Yare ne ake
Na akaran kalla. Ya ce game da shari'an da ake yi a Kano. Sun sake ƙwace kujerar a kotun ɗaukaka ƙara. To an samu kurakurai. Alƙalan sun ba wa gwamnan Kano nasara ta wani fuska, sun ba wa kuma su Gawuna nasara ta wani fuska. To yanzu alƙalin alƙalai na ƙasa ya ce za a duba shari'an a tabbatar an yi adalci. To kuma ana ta saka baki, manyan ƙasa suna ta sa baki cewa lallai a tabbatar an yi adalci a shari'an saboda kar ya jawo yaƙi da tashin hankali. To shine ake neman izinin ku kuma akan ku ja hankalin cewa lallai ba a son abin da zai taɓa Kano a arewacin Najeriya. In abu ya taɓa Kano, zai taɓa ƙasa duka. Yi ƙoƙari a tabbatar da adalci, kada wani fitina ya taso.
Salamu alaikum. Sunana Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ne wanda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya aika ni wajen Chief Judge in kai wasiƙa wanda take ta yawo a cikin social media. Kuma na kai, suka bani takardan cewa sun karɓa. Wannan takarda ni na nemi izinin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa za a aika wannan takarda akan ya sa mana hannu, muna so ya sa baki akan wannan shari'a cewa ai adalci. Cewa da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi cewa ai adalci ba maganan shi ba ne, maganan Allah ne da Annabi. Allah ya ce wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza hakamta fa'adil, in za ka yi hukunci ka yi adalci. To dama aikin malamai shine su ja kunnen kowa ma har da alƙalai su yi adalci. Da haka dan ya ce a yi adalci magana ne da ya zamo wajibinsu, kuma shi yasa ma aka yi a rubuce. Da abu ne da ya saba dokan ƙasa, to da sai dai a yi shi da baki, a ce ana so a goyi bayan wani, a yi ta bayan labule, a ba da cin hanci da sauransu. Amma takarda ce cewa a yi adalci, kowa ma haka yake faɗa. Wasu suna faɗa, wasu lauyoyi suna tattaunawa a jaridu, wasu dattawan ƙasa da ƙungiyoyi har ƙasashen waje ana ta maganganu da cewa a yi adalci. To cewa a yi adalci wa alƙali ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, sunnan Allah ne da Annabi. Duk ƙasa ma so suke a yi adalci. Kuma akwai wani ɗan kuskure da aka ɗan samu da shi ne ma yasa nake wannan bidiyon don in warware wa mutane. Akwai bambanci tsakanin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation da kuma ita wannan takarda da aka aike ni da ita, wanda letterhead ɗinta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. To Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ba su ba ne suka yi wannan takardan, ba ta hannunsu ta fito ba. Shi yasa sakataren su ya yi hira da 'yan jarida ya yake cewa ba su san da wannan takardan ba. Har ɗan jaridan ya ce masa, amma an ce akwai ɗan uwanku ne ya tabbatar da cewa an yi haka da sanin shi aka yi. Sai ya ce ba shi da labari. To kuma gaskiya ne, ba shi da labari a matsayin shi na sakataren mu'assasa, saboda lokacin ma baya ƙasa, yana Morocco. 1 ga watan Disamba ne aka yi maganan, ya ɗau lokaci, yanzu kuma muna ƙarshen Disamba ne. Kuma da yake ba foundation ba ne na nemi ta hanyar ta in yi, so ban tuntuɓi ciyaman ɗinta ba, ban tuntuɓi sakataren shi ba, sai na amfani da tsohon letterhead ɗin shehi wanda yana amfani da ita har yanzu. Domin letterhead ɗin foundation shekaranta 20 da wani abu ne aka fara amfani da ita. An kafa foundation, an mata rijista 97 ne. To shi kuma wancan letterhead ɗin da na kai wasiƙan da shi, ita shi yake amfani da ita fiye da shekara 40. To kuma dama shi salon aikansa kala-kala ne. Wani sa'in zai baka compliment card ya ce ka je waje da aika. Wani sa'in zai haɗa ka da su na ɓangaren Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation su maka takarda. Wani sa'in yana da sakataren shi kuma daban wanda zai maka takarda, wato zai aika shi ta hannunsa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda daɗin ake idan ta kama. Duk yana irin haka. Wani sa'in kuma zai haɗa ka da wani ɗansa ne, sai ya ce ku je tare a je a nema ma wani aiki ko a yi masa wani abun alfarma, ya ce ka je Abuja ka samu wani ko ka je wani waje kaza. Wani sa'in kuma za a haɗa shi da waya ne da mutumin, ya ce eh, ni na aiko wani a taimake shi, da yake shi mai yawan al'umma ne. To amfanin warware waɗannan abubuwa saboda kada a aza ko maganganunsa suna warware juna, ko kuma a aza akwai wani rashin fahimta. Ba haka ba ne. Muryan da aka ji yana cewa shi takarda ba daga wajen shi ba ne, shi wanda ya yi masa tambayan almajirinsa ne wanda ya saba karanta masa jaridu, sai ya ce masa takarda tana yawo tana cewa ka sa baki a shari'an Kano, ka ce wa alƙalin alƙalai ya yi adalci, yau takardan take ta yawo. Sai ya ce a shi takarda ba daga wajen shi ba ne. To takarda kuma an yi ta tun 1 ga watan Disamba. Hidimomin da ya sa a gaba da kuma yawan takardu da yake fitowa daga wajen shi da ayyuka da lamurmura da yake yi, to ba zai yi a kawo masa magana da wannan salon ya kawo wancan maganan da aka yi har an wuce ba, dan ya kusan wata yanzu. Kuma wanda ya yi waya, akwai wanda ya yi waya a wajen, aka yi masa waya ana tambayan shi maganan takardan, shi director project ne na foundation aka masa tambaya. To su suna magana akan foundation, ba ita ta yi takarda ba. Da haka wannan muryan shehin magana ce wanda ba ta da warwaran juna da tawa da na saka yanzu, saboda su suna magana cewa foundation ba ta yi ba, suka ce ga ta yi ɗinsu, kuma haka ne, foundation ba ta yi ba. Sakataren ma ya yi magana ya ce lallai shi bai da labarin magana ta fito daga ɗan uwansa. Sannan ciyaman ɗin foundation ya mun waya ya ce mun ni ne na kai takarda. Ya ce masa lallai an yi haka, amma an samu gap communication ne, lokacin ya yi tafiya ya je taro Dubai, shi kuma sakatare ya je Morocco taro, duka ba sa nan. To ban bi ta hanyar foundation ba da na nemi izinin shehi ya yi mana wannan sa baki a tabbatar da adalci, wanda aikinsu ne su malamai, wanda hakan zai yi wa al'umman Kano daɗi. In an yi adalci kowa zai ji daɗi. Duk wanda kaga in an yi adalci ya koka, to so yake yi kenan a yi masa shi yanda yake so, ba adalci ba. Na haka in an ce a yi adalci ba a ɗauki ɓangare ba, tunda su shehi iyaye ne, in sun ce a yi adalci sun yi aiki ne da Allah da Annabi ya ɗaura suka ɗaura musu cewa su yi kira ga al'umma, su kira alƙalai a yi adalci, ba su ce a goyi bayan wani ba. Don haka duk wanda ya koka akan wannan maganan, to kaman kenan in an yi adalcin bukatarsa ba ta biya ba ne. Kuma da haka duk maganar da shehi ya faɗi cewa bai san da takarda ba, yana nufin takarda wacce Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ta tura, to kuma bata yi ba, gaskiya ne. Da haka bai san da wannan ba, babu. Amma wannan akwai ta lallai, ni ne aka aika, kuma na je wajen alƙalin alƙalai na kai takarda, sun karɓa, na karɓa amsan da suka bayar. Kuma ta shiga midiya ne ma ba da sani na ba, amma da yake shi babban mutum ne, koya in takarda ta je wani waje za a samu su ɗan ɗauka a yaɗa ya shiga midiya. To wannan dalilin yasa abin ya fita. Kuma shi ma wannan muryan da aka sa na shehin ba wai an sanar da shi ana ɗaukan muryansa ba ne, waya ne aka yi wa director project na foundation cewa an ga wata takarda tana yawo. Su kuma lokacin ba mu yi communication da su ba, akwai gap na communication. Sai ya tambayi shi a lokacin, shi mai karanta masa takardan ya tambaya, shi kuma director project din sai ya tabbatar wa wanda ya masa wayan cewa eh, ba daga wajen shi ba ne. To daga baya kuma ne suka gano cewa, bayan sun tuntuɓe ni suka gano cewa daga lalle da sanin shi. Da haka salon aikan shi na da yawa. So haka wannan ina jan daga ƙarshe kuma ina jan hankalin mutane cewa kar mu bari harkan siyasa ya kawo mana rikici ya ɓata al'umman Kano. Muna ƙara jan hankalin alƙalai su yi adalci saboda a zauna lafiya. In an yi adalci kowa zai ji daɗi. Duk wanda yake goyon bayan wannan ɓangaren da wanda yake goyon bayan wancan ɓangaren, kowa bai yi laifi ba. Dokan ƙasa ta baka dama ka zaɓi duk wanda kake so. Da haka da wanda ya zaɓi can ɓangaren da wanda ya zaɓi can ɓangaren, duka kar wani ya ga laifin wani. In ka ga laifina dan na zaɓi nan ɓangaren, to kai ma na ga laifin ka, ka zaɓi can ɓangaren, me yasa baka zaɓi nawa ba? To da haka su ma kansu 'yan siyasan ba sa faɗa, ba a siyasa da gaba, ana tafawa a Abuja, ana zama tare, fati daban-daban amma kuma ana tare. To mu ma al'umma mu zama haka, ka yi zaɓi duk wanda kake so kuma ka zauna lafiya da 'yan uwanka. Kuma muna fatan Allah ya sa wannan shari'a a tabbatar da adalci. Kuma muna miƙa wa Maulana Sheikh godiya na izinin da muka nema da alfarman cewa ya sa baki a yi adalci, wanda dama aikinsu ne, suna faɗa kullum a wa'azi. Kuma ya faɗa lokacin zaɓen 2019, an so a samu rikicin siyasa a Bauchi, ya fito ya ce lalle a tabbatar an yi adalci, kar wanda yake baya a dawo da shi gaba. Kuma a lokacin an yi irin wannan a Kano, har suka yi ta sassakawa a midiya. To wannan shi ba sabon abu ne a wajen shi ba, ya ce a yi adalci wa INEC, Ya ce wa alƙalai su yi adalci, ya ce wa al'umma su yi adalci. Allah ne ya fara faɗa, Annabi ma ya isar, shi ma yake isar da saƙon. So kar a aza akwai warwaran juna. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ne suke kare kansu, suke kore takardan daga wajensu, kuma gaskiyansu ne saboda ba da takardansu aka yi ba. Wannan tsohon takardan shi da aka saba yi da shi ne, wanda kuma har yanzu din ana amfani da shi in dai ba ta foundation ba ne, in hakan ta kama kamar yadda yanzu ta kama, ko ya ba da letter headed, wato compliment card, ko ya ba da, ya yi aika da waya da ya sa a haɗa shi da mutum. Salo salo kala kala yake, ba mutum ɗaya yake aika ba, yana aika mutane kala kala saboda yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah da yake ba mu gagaruman nasara ga wannan cibiya mai albarka ta Darul Waraka, ta yadda muke ba da magani a kaso 100, cikin kaso 100 80 suke sha suke yaba kuma suke warkewa, musamman ma abin da ya shafi case na al'aura. Kaga gaban ka da yana da girma amma ya kankance ya koma ƙarami kamar na yaro. To wannan me yake haifar da wannan lalura ne? Abubuwa guda uku zuwa huɗu su suke haifar da wannan masail ne. Abu na farko akwai abin da ya shafi masturbation, ma'ana istimna'i. Wannan shine wanda ake wasa da al'aura mutum don ya biya kansa buƙata, ta yadda mutum ko da ya yi aure zaka ga ba zai iya gamsar da iyalinsa ba, saboda al'aurar tasa, misali jijiyoyin al'aurarsa sun sake. Sannan kuma ta yadda za ka ga mutum kwayakwayensa ko rayukan halittarsa sun samu matsala, sai ka ji likita ya ce mutum ba zai ma iya haihuwa ba, saboda abin da ya shafi ya wahalar da gabansa, maniyinsa ya fita ya tafi wani gurbi. Wannan shine kashi na farko kenan. Abu na biyu kuma akwai abin da ya shafi gonorrhea ko toilet infection, sanyin mara, sanyi da yake irin fitar da farin ruwa ko zafin fitsari, shi ma yakan sa gaban ɗa namiji ya koma ƙarami kamar na yaro. Abu na uku kuma akwai abin da ya shafi masail na basir. To wai ka san basir shi ma yakan sa mutum ya ji baya sha'awar iyalinsa, yakan riƙe jijiyoyin al'aura ta yadda mutum kwata-kwata zaka ga baya sha'awar iyalinsa, ta yadda mutum zaka ga misali da zarar yana mu'amala da iyalinsa za ga ba shi da wani kuzari kwata-kwata. Abu na huɗu kuma akwai abin da ya shafi masail na ciwo, ma'ana na ciwon diabetes. Elder su wannan abin ya fi faruwa da su, masail na diabetes, ciwon shuga da kake gani. Kaga wannan ciwon shugan shi ma yakan ja gaban ɗa namiji ya kasance baya yi da wani kuzari, yakan riƙe kuzari na ɗa namiji. Kaga mutum gashi yana son iyalinsa amma za ga ba shi da wani kuzari. Kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne da yake haifar da masail ta yadda ko da aurenku kana biya mata buƙata na dukiya da wasu abubuwa, in dai baka iya gamsar da ita, to wallahi talla ina mai tabbatar ma auren zai iya samun matsala. To da izinin Allah wannan cibiya ta yi nazari, ta fitar da wasu sahihan magani da suke tasiri akan wannan masail. Kaga wannan shi maganin yana tasiri akan masail sperm booster ne. Ko da kwayakwayan halittarka ko rayukan halittarka sun samu matsala, ko da ka je a ce ma ai ba za ka iya haihuwa, to da izinin Allah wannan magani yana tasiri akan wannan masail. Wannan shi kuma ka gan shi nan antibiotic ne wanda yake tasiri akan masail, ko da jijiyoyin al'aurarka sun sake, to da izinin Allah shi wannan zai warwarar da shi kuma zai ƙara gaban ƙarfi da girmansa insha Allah. Wannan shi kuma na toilet infection gonorrhea ne da yake tasiri akan masail din tare da na ƙasan, to su suke tasiri wajen wannan masail din. To da izinin Allah duk wanda yake fama da wannan masail din, in dai kai amfani da wannan maganin mu, insha Allah za a sha za a warke. Sannan abu na ƙarshe, muna sanar da 'yan uwa cewa za su ga mun koma Darul Waraka cikin yardar Allah, mun koma suna Darul Waraka, mun bar Darul Shifa, sakamakon gwamnatin tarayya ta Najeriya ta yi mana rijista da wannan sunan na Darul Waraka. Sannan da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniya za mu tura ma da wannan magani. In dai ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura ma da wannan magani cikin amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.